Damuwa ta kashi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Har cikin tsokar zuciyata bana son ki Amira, sam ɗabi'unki bai dace da na ba, amma zan yi haƙuri na zauna da ke saboda darajar mahaifiyata. Allah ya baka ikon riƙe ta da amana. Da sauri ya buɗe ido ya sauke akan Salma. Tashi zaune ya yi miƙa ya ɗauki kofin ti da ke kan madaidaicin tire da ta shigo da shi. Ya kai bakinsa, duk zafinsa bai cire ba. Sai da ya shanye ya ɗago ya kalle ta idanu kamar jar gauta. Ga zufa na feso masa a sassan jikinsa. Inna Allaha ma'as sabirin. Jinjina mata kai alamun gamsuwa. Kai so ta zauna a gabansa tare da kamo hannunsa. Yaya, ka mallaki kanka, kada ka bari akan mace ka saba mahaifiyarmu, domin ita ta daban ce a dukkan mukaman rayuwa. Duk wanda kaga ya samu ci gaban rayuwa to ya faranta mahaifiya ne, don haka kai ma ka danne farin cikinka. Ka faranta wa Hajiya don girman Allah ya ka aikata hakan. Auren Amira shine farin cikin Hajiya ko? Eh, to na amince zan aure ta kuma na sanar mata da haka. Masha Allah, Amira tana son ka, zaka ji daɗin zama da ita. Da kanki kike ambatar haka bayan kin san rashin nutsuwarta? Yaya, rawar kai halitta Amira ce, amma na tabbata ta fi Anta Zainab samun tarbiyya. Tafi tafi ki kwanta, nagode da kulawa. Allah ya ba mu alkhairi, amin. Cikin nazarin zantukan Salma ya nutsa cikin kogin tunani, zuwa can ya ja tsaki. So ɗaya ne kuma na bawa Dija baki ɗayansa. Allah ka sa ita ɗin rabona ce ko bata zo a farko ba, na mallake ta a ta biyu. Iska na wahalar da mai kayan kara. Da sauri ya tashi tsaye yana zuba mahaifiyarsa ido. Samu wuri ka zauna ka bani kwanan domin ba zan lamunci horon yunwa ba. Ba musu ya zauna domin shi ma abinci yake buƙata duk da ya sha tim. Wannan kenan. A ɓangaren Hinde da Asabe. Yaya, ni fa yanzu ban ji sabon labarin mutuwa ba. Ke dai bari Hinde, tunda na waye gari baza kunne nake yi da shi inda labarin zai iso, amma shiru kake ji ba alamun isowar saƙon mutuwa kamar yadda Malam Cindo ya tabbatar mana. Waye Malam Cindo? Kuma uban waye zai mutu? A firgice suka kalli ƙofar shigowa sashin nasu. Ido biyu da baba suka yi sai suka rintuma ɗaki. Ɗakin Hinde a guje suka danna sakata. Wato ina ce ina neman abin da zan kawo musu su cika tumbin su, su kam suna nan suna shirya kashe ni. To wallahi kafin su kashe ni zan kashe ku. Na ka ƙarshen fitinan ku masu kama da 'ya'yan gaba da Fatiha kawai. Baba ya ambata cikin mugun fushi tare da dosar ɗakin da suka shiga tamkar zai kifa yana saba babban rigarsa. Yaya dakata, ba kai suke son kashewa ba, surukinka ne. Wa kenan? Alhaji Muhsin. Me ya musu da zafi Usman? Zaka iya tambayar su domin ni ma zantukan nasu na riska ba tare da sun sani ba. Iko Allah, yanzu har mata na sun kai matakin soma kisan kai a matsayina na limamin malamin addinin Islama. Yaya, gado ne fam. Usmanu, ka ci mai garin gidan ƙoshe na ce. Dariya Usman ya sanya jin ya ambaci mai unguwar ƙauyen su. Ka kiyaye ni game da hannun agogo baya, ka ji ko? Allah ya wuci zuciyar kamalan yaya. Yana furta haka ya shige sashensa yana dariya ƙasa ƙasa. Kai, wannan wace irin rayuwa ce? Hurera ta wulaƙanta ni. Na zo gida na tadda sabon tashin hankali. Mata na son janyo min masifa mai kafafu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asabe, Hindiya, ku buɗe ƙofar nan tun ban kira masu babbakun kaya sun yi min gaba da ku ba. In ya so ku ƙare rayuwarku a gidan kaso. Ai kafin ya gama sauke numfashi sun buɗe ƙofar, jikinsu na rawa. Jin ya ambaci 'yan sanda da gidan yari. Dariya shi ta so kubce masa amma ya gintse cikin auna musu mugun kallo. Ya buga babbar rigarsa na fama ya shiga ɗakinsa cikin cewa ku biyo ni. Kallon su baba ke yi sadda suka shigo, sai ji sun bashi sosai saboda yadda suke tsuru tsuru. Dole na gyara mu'amala ta da matana domin su taya ni yaƙin da ke gabana. Na san Huraira da saurin yadda da yafiya. Wannan hanyar zan bi na daidaita kan matana da ita, na daidaita kan matana da ita. Ko ta tausaya min na samu abin da zan riƙe iyalina domin samun wani kaso a cikin halalina, a cikin halalinta. Shine damuwata a yanzu. Malam, ka yi haƙuri, mun tuba, ba za mu sake son kashe kowa ba. Maganar sai da shi duniya tunanin da ya afka. Wanda ya taimake ku bai kamata wani lamari naku na daban ba da ba ruwan shi ciki ya shafe shi ba. Dan Allah ku daina ɗabi'un jahilai na rama alkhairi da sharri. To malam, suka amsa da lafce tamkar ba su ba. Gyaran murya baba ya sannan ya ce, Asabe, Hinde, ku bani hankalinku nan. Motsa kai suka suna sake yin ladabi. Hasada babban ciwo ne, ku yi yaƙi da ita a cikin lamuranku. Ku tsarkake zuciyanku, ku zauna lafiya da Huraira domin ita ɗin rufin asirin ku ce. Na san ba ku manta talaucin da muke ciki ba ko kafin shigowar ta rayuwar mu. Gashi mun wadata a daidai misali wanda yanzu zan iya yin kyautar kuɗi ban jigata ba. To ku nutsu ku gyara zamantakewar ku da ita domin taya ni samun abin ƙara rufuwar asirin ku. In kuma kun bijirewa haka, to kowace ta kwana da sanin soma ciyar da kanta da 'ya'yanta.
Dan dukiyar da na ke takama da ita Huraira za ta amshe kayanta. Da ba ni da komai sai abin da ba a rasa ba. Na daga buga-bugan malinta na. Ba mu fahimce ka ba malam, suka ambata a tare. Bayani ya musu na abin da yake faruwa. Sufa suka soma sharewa domin lamarin talauci ba abu mai sauƙi ba ne ba. Yanzu malam gidan gonar taka ta zamo na Huraira? A'a, ta zamo na ƙaninta Habibu dai domin shi ya siya. Ita tsabar kuɗin ta take son gani tamkar yadda na amsa. To yanzu haka ya so mu haɗa, amma na tabbata ba za a samu duka duka ba saboda aikin hajji da na je na ɗibi wani abu a cikinsa kuma ban maida ba. Malam, asirin mu zai tono. Asabe ta fita cikin zara idanu. Shi ne nake baku shawara da ku janyo ta a cikin, musamman uwa ne wacce take a matsayin ruhinta. Domin duk mai son ya ci kayan Huraira to kyautata uwa ne. In ta ga hakan tabbas za ta mallaka min wani kaso kyauta. Kun ga na samu jarin juyawa cikin rufuwa asiri baki ɗaya. Sai suka ganin haka yasa ya ci gaba da rarrashin su cikin sigan yi musu wa'azi mai shiga jiki. Sosai baba ya dage yana baje musu saninsa akan addini ta hanyar janyo ayoyin Alƙur'ani da hadisai. Bai gushe ba sai da ya tabbatar ya rorata zuciyoyinsu, sai hawaye suke sharewa saboda jin irin azabar da Allah ya tanadar wa masu mugun hali irin nasu. Ku tashi ku tafi, sannan ku tabbatar idan ta dawo daga tafiya kun je kun ba ta haƙuri tare da alƙawarin zama da ita cikin amana. Malam, yin alƙawari kam da wuya, za dai mu ba ta haƙuri mu kuma janyo uwa na cikin 'ya'yanmu mu daina mata tijara. Wannan ma yayi, Allah ya muku albarka. Amin. Suka fice jikinsa a sanye, dariya baba ya sanya cikin rashin fitar sauti gudun kada su jiyo shi lamarin ya kwaɓe. Huraira kenan, ga bindin macizai nan dai zan saka riki amma kan na tare da ni. Wallahi sai na ci dukiyarki domin da ƙaunarsa na kawo yanzu tare da ke. Motsin da ya jiyo ne a waje ya leƙo ya hango Hinde na ɗiban ruwa koma yayi ciki. Tana ganin haka ta ajiye gugan ta shige ɗakin Asabe ta same ta zaune gefen gado tana aikin share hawaye. Dariya ta ƙyalƙyale da shi har ta riƙe ciki. Idanu waje Asabe ke duban ta, gintse dariyar ta ta kai bakin ta kunnen Asabe ta yi mata raɗa. Sake gwala idanu ta Hinde ta sabga mata harara tare da cewa ni da malam kifi na ganin ka ne mai jar koma. Kin ga idan baki ba nuri wallahi duk wa'azinsa a babbar rigarsa ke sauka domin kalma ɗaya ban ɗauka ba. Na bar masa abinsa ne ya masa amfani saboda aikin da ke aikata ya fi namu muni. Amma ya ta samu da wa'azi dan samun cikar burin shi, to ni Hinde jikan maƙera na wuce da sanin dukkan takun shi. Anya Hinde ke ba shedaniya bace ba? Ke ba shedan ba ne ya zo a siffar bil'adam ba? Kanki ake ji yaya, amma ni na gama shirya abin da zan yi domin kishiya ba a bata amana kuma baka nuna mata gazawa ko da kuwa rabon zinare take yi. Au, zaman da kike yi kenan da ni na munafunci da kulumboto? Yaya kenan, ke ba kishiya bace, abokiyar neman biyan buƙata ne. Don haka kin ga idan kin ga inda na yi. Idan kin gama nazarin zancen to ki same ni a ƙuryar ɗaki na sanar miki da ta inda za mu hau mu kuma sauka lafiya sumul ba tare da an gano bakin zaren ba. Inda yanzu fa malam ya gama mana wa'azi akan cutar musulmi babban alkaba'ira ne. Ya so mai yi wa kansa wa'azin kafin ya zo kanmu domin a wurin shi muka gada komi, a wurinsa muka gaji duk komi tun ba mu da wayo. Hinde kin ga yaya, ki rabu da ni, wallahi ba zan yi abin da zai sanya malam farin ciki ba. Saboda na gano kansa yake son gina ya bar mu a tutar ma'ahu. To in ya san wata ai bai san wata ba. Na rantse sai na nuna masa shayi ruwa ne. Ba dai mu zai tara ya raina wa hankali ba. Tana gama ambatar haka ta fice a fusace. Da idanu Asabe ta raka ta tana jinjina rashin imaninta. Wa zan bi cikin malam da wannan iblishiya? Ku da tare ku tsira tare Asabe. Jinjina kai ta cikin aminta da shawarar zuciyarta. Mu tafi tare Hinde. Ta fita cikin miƙewa tsaye ta kama haɓa zanin da ta goge fuskarta da ruwan hawaye ya ɓata. Ta fice zuwa ɗakin Hinde tana mai jin ƙwarin gwiwa watsi da wa'azin baba. Duniya gidan kashe awo ce. Yaya don Allah. Duniya gidan kashe awo ce yaya, don haka akalan lamar kan malam zai juya wallahi idan kika bani haɗin kai sai mun ga Huraira da ɗiyarta cikin ƙunci mara misaltuwa. Saboda sai ta kanga bakinta a kunnen Asabe tana cirewa suka buga shiwa sai kuma suka shiru suka yi saurin kulle bakunan su. Mu yi shiru yaya, kada mu janyo wa kanmu mu sake zaman ɗaukan tafsiri gaban malam. Hinde ke fa ja'ira ce, ki gyara kalamin ki yaya, cewa zaki mu fa ja'irai ne. Wani dariya suka sake kwashewa da shi cike da jin burinsa na dab da cika. Yaya wallahi a yanzu ba ni da buri sai ganin malam da Huraira sun koma abokan gaba. Sai da dole ya dawo ganin girman mu domin tijarar da ya mana duk saboda ita ya kasa ɓace mu. A baina jama'a fa ya shanya mu jiran isowarta mu ba ta haƙuri sannan ya bar mu muka shigo gida. Jama'a gani na ta gulman mu da wannan shegiyar matar Usman din.
Mai kama da injin niƙa, fuska kamar an matsa biri. Wallahi idan ban cika wannan burin nawa ba na ganin rabuwar malam da Huraira ba, tabbas ni ɗin a titi aka yi ciki na. In dai kalamin ki yayi tsauri, banda taɓo nasaba, domin shine abin adon kowa. Ai dole ta sani ta sa ni ambatar hakan, dan baki ji zafin lamarin da nake ji ba ne ba. Na rantse na fi ki jin zafi, saboda ni har da mijin Latifatu a wurin abin da ya taɓa martabata a gidan aurenta suka yi ta goranta mata. Shin ta ina zan mance wannan tijara? Na rantse damuwata ta fi gaban in furta kalan fansa da nake burin ɗauka akan malam da Huraira. Da kyau yaya, wannan kalamai nake son ji a bakin ki. Sai tsari na ya tafi akan layi. Don haka yanzu ki zuba ido ki sha kallo. Abu ɗaya zaki shine nemo kuɗi ko a ina ne mu fantsama neman cikar buri da rabuwar mu da malantar malam. Ba ruwanmu da malantar malam, buɗe bakin aljihu za mu haɗa shi daga gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta. Ina tare da ke Hinde 100%. A nuna masu bakin rijiya ba wurin wasar makaho ba ne ba. Sannan babban goro sai magogin ƙarfe. Haka na gaba yayi gaba, na baya sai tsintar hula. Sannan mugu shi ya san makwancin mugu, a haɗa shi da iblishi sama da sanin shi. Da kyau diyar Hausa. Hinde ta ambata cikin yi wa Asabe jinjina irin na 'yan daba. Dariya suka tsalale da shi tamkar wasu zararru. Wata rana Hinde kina son tuno baya fa. Ki bari kawai yaya, ai ba dan Malam ya tauye ni ba da yanzu sunana ya wuce ƙasar Chadi. Ba ki da kirki Hinde jikan maƙera. Faɗi ki ƙara, wasa da wuta gadon mu ne. Dariya sosai Asabe ta, lamarin da ya ƙara zuga Hinde ta wa gidansu kirari. A ƙarshe suka koma ƙulla abin da zai fishe su. Haka suka wanzu cikin ƙulla makirci akan uban 'ya'yansu da abokiyar zaman su, wacce ita sam ba sa gamanta, amma su lamarinta ya hana su barci. Wannan shine cikakkiyar hasada wanda ke cikin yanki na tafiyar da kyawawan ayyuka zuwa ɗebo munana. Mayafin masifu su lulluɓe bawa ya koma lahira ba madogara. Alkaba'irin da ya aikata su zama abokan zamansa a kabari kafin zuwan ranar sakamako. Ya zama ganimar jahannama. Ya Allah, ka nisanta mu da rayuwar taɓewa. Amin ya Allah. Wannan kenan. To a garin Kwara kuwa sai azahar muka kammala sayayya wanda mama ta kashe kuɗi mai yawa a kansu. Mun fito bakin titi don samun abin hawa, na tuno ban siyo turarukan da nake son yi wa 'ya'yan Baba Abdulganiyu ba tare da shi kansa tsaraba ba. Mama, na yi mantuwa. Ta me fa uwata? Zan yi wasu kawo Ahmad tsaraba ko na turare ne. Hakan ya kamata. To yanzu wucewa zan yi na barki. Eh, bari ki sami abin hawa tukunna. To amma kada ki zauna domin bana son kina ba. Mama na ho, to ba zan bar ki ke kaɗai ba. Ina siyan turarukan zan taho gida. Na katse ta cikin murmushi saboda na san abin da za ta faɗa kenan, ba ta son in yi nesa da ita. Wada ta san karatun ruhin mamanta sama da kowa. Murmusawa na ƙara daidai da wani mai NAPEP ya iso empty. Drop na ɗaukar mata suka wuce, ni kuma na koma cikin kasuwa. Wani supermarket na shiga da zaɓi turaruka na maza da mata masu ƙamshi. Sannan na koma wurin su Inawes na duba bra masu kyau da panties dan ina da buƙatar su. Na biya kuɗin na fito. Kaina a ƙasa na ji an riƙe min hannu, da sauri na ɗago. Iyalin yaya, tunanin me yake yi ta yi ne miki magana tun kina duba turaruka baki jiyo ni ba? Idanu na ware jin abin da ya ce. Wato akan idonsa na zaɓi Inawes ɗin kenan. To mu je ki duba budurwan abokina irin kayan da kika siya na ƙarshe. Ina ƙasa ya tsage na shige, haka na ji diran kunya akan kalamin Sa'ad. Dariya sai yasa ne hanzarin wucewa, ya biyo ni yana ci gaba da dariya. Kai, wannan mutumin bai da kunya. Sorry ko baki kunya, dama ɗanawa na yi domin in gano gaskiyar zancen yaya akan cewa kina da yawan jin kunya. Sai gashi na shaida kam. Yanzu taho in sauke gida, daga nan in gaisar da mama da kuma leƙa su Hafiz ba don halin uwarsu ba. Shiga gaban mota ne saboda na san in na ce a wani sabon rigiman zan buɗe. Gashi muna cikin jama'a. Waƙar Laraba ya kunna wanda sautin ke fita a hankali yadda ba zai takura mutum ba. Mun yi tafiyar mintoci 5 ba wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Gyaran murya yayi yasa na kalle shi a taƙaice, na maida kaina gefe, ya kuma yin gyaran murya. Sai na juyo sosai na tsira masa ido na. Ina murmushi saboda lamarin ya bani dariya. Zan tsole miki idanun kallon nan fa. Ka tsole da naka tunda sai da ka kalle ni sannan ka gano na kalle ka. Wa ya koya miki mai da babba magana? Sa'ad. Dariya ya fashe da shi. Ka kula da hanya please. To iyalin yaya. Ba mu gaisa ba, kana lafiya? Lafiya lau, da fatan ke ma haka. Eh, alhamdulillah. Masha Allah. Wayana na fidda na mai da hankali kanta har muka isa gida bai sake magana ba. Haka ni ma ban bi ta kansa ba domin hankali na na kan game da nake bugawa. A tare muka shiga gida, mama na ganin sa ta soma lale marhaban da shi. Ta shimfiɗa masa tabarma tare da ɗora sallaya a kai, ya zauna tare da gaisar da ita. Cikin ladabi ni kam ɗaki na na wuce, wanka na tare da gabatar da sallah. Bayan na yi da shafa lotion da white powder, na saka rigar shan iska wacce ke ɗauke da gajeren hannu.
Sannan bata gama saukan min ƙasa ba, amma ta wuce min gwiwa. Waje na fito ina saka hular riga, san ban lura da shi ba. Sai da na zauna saman kujerar tsugunu na ɗago zan yi wa mama magana. Ne arba da shi, kanshi ɗauke, kanshi a duke, ya maida hankali yana cin dafadukan taliya da wake mai manja. Da sauri na miƙe kafin ya gani a ganin tsirara. Na koma ɗaki na sanyo hijab ɗina. Ko da na sake fitowa ruwa yake sha, still hankalinsa baya kaina. Kicin na shiga na zubo abinci, na shiga ɗakin mama. Sai dai ina zama mama ta ƙwalla min kira, na fito bayan na amsa. Samu wasu an lemo mai sanyi saboda bai taɓa shan kunun aya ba. No mama, a bani kunun yau in soma sha na ji abin da ake cikin sa. To maza uwa ta ɗauko masa. Koma ɗaki ne na ɗauko mai sanyi sosai tare da glass cup, na sunkuya na zuba masa, sannan na miƙa masa ba tare da na yi masa magana ba. Ya amsa tare da haɗawa da hannu da yatsuna. "Kina ji da mulki, Khadijatu," ya furta min dab da kunne.